لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu kuma ya kaddara muka halarci wannan zama na maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan gari mai albarka, mai suna mai daɗi, sunan gari ‘'Yan Daɗi. Wato kowane abu yana bibiyar suna ne. Duk abin da aka sa masa suna mai kyau, to wannan sunan yana tasiri a jikin wannan ainihin wato wannan abu. Shi yasa ko ɗa ka haifa, ka yi ƙoƙari ka sa masa suna mai kyau don neman albarka ga shi wanda kake neman albarkar ainihin wato wannan suna da kake nema. Suna kuwa ya zama sunan da ya zama ubbida fiyayyen suna, sunan da aka bauta ce Abdulrahman, tun daga dai Abdullah, Abdulrahman, Abdulrahim, kamar Muhammad al-Amin, Muhammad al-Bashir da sauransu. In mace aka haifa ma, ka sa mace suna mai aiki don neman albarka. To wannan gari na 'Yan Daɗi, ba 'Yan Daɗi ta cikin ƙaramar hukumar Kunci ba, ita ma sunan wancan 'Yan Daɗin suna ne na neman albarka, kuma garin ya yi albarka. Waccan 'Yan Daɗi ta cikin ƙaramar hukumar Kunci wacce take cikin jihar Kano ta Najeriya. A'a, wannan 'Yan Daɗi ce wacce take cikin ƙaramar hukumar Warawa. Muna cikin ƙaramar hukumar Warawa ne a cikin jihar Kano ta Najeriya. Yau muna Litinin 1 ga watan Rajab. Yau Litinin 1 ga watan Rajab, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shekara ta 1444 bayan hijiran manzan Allah daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 23 ga watan Junairu na miladiya 2023, wato 23, 2023, watan Januwari. To wannan zama na maulidi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mun samu ƴan uwa suna tattaunawa da mu a cikin abin da ake kira makasudin maulidi, domin mun samu jagora yana karanta littafin Faidul Ahmadi fil Maulidil Muhammadi, kwaranye na Ahmadi. Ahmadin na asali sunan manzon Allah ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam sunansa Ahmad. Bushara Isa kenan. Wato Annabi Isa ya ce mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'd ismuhu Ahmad.
To wannan littafi yana karanto kissar rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma idan muka duba, ni na duba, tunda dai ba lokaci da yawa a irin wannan lokaci, wannan wata mai albarka, watan Rajab, wanda sunansa watan Allah, domin watannin Allah watanni ne guda huɗu: akwai Zulqa'ada, akwai Zulhijja, akwai Almuharram, sai wannan wata na Rajab, shine ash-shahrul haram bi shahril haram. Waɗannan watanni guda huɗu su ne watannin Allah. To watan Rajab ya tattaro asararai da yawa, ga ranar ta Litinin ta tattaro asararai da yawa. Bari mu fara ta magana watan Rajab. Watan Rajab, a cikin watan Rajab aka ɗau cikin manzon Allah. Cikin irin wannan wata aka ɗau cikin manzon Allah, watan Rajab ba. Sannan a cikin irin wannan wata Allah ya gayyaci manzon Allah. Duk abubuwan da aka saukarwa da manzon Allah na al'amuru da na hayu, umarni da hani, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana doron duniyar nan, yana ƙasa, aka kawo manzon Allah wannan hukunce hukunci, kamar zakka, kamar azumi, kamar aikin haji, kamar maganar sadar da zumunta da duk wani abu da ka sani. Amma da Allah Tabaraka wa Ta'ala zai ba manzon Allah sallah, sai gayyaci manzon Allah, ya turo mala'ika Jibrilu, aka yi Isra'i da Mi'raji da manzon Allah. A wannan wata na Rajab aka yi Isra'i da Mi'raji da manzon Allah. Sura ce guda wacce Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa: Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sarki ya tabbata, domin Allah ba shi da ɗa. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah bai haifa ba, ba a haife shi ba. Shi yasa yake subhanallazi, saboda manzon Allah bawa ne na Allah. Wa ma walada ar-rahman fa huwa ubaiduhu fajalla ilahi laysa shay'un kamislihi. Allah Tabaraka wa Ta'ala bai haifi ɗa ba, kuma ba haihuwarsa aka yi ba. Manzan Allah bawan Allah ne. To Allah ya tafiya da manzan Allah tafiyar dare ta Isra'i a irin wannan wata na Rajab, kuma aka yi mi'raji da manzan Allah, ya hau sama ta ɗaya, ta biyu, har aka tafi saman bakwai, aka je mustawan inda Allah ya so ya gana da manzan Allah. Sun madana fata dalla wa kana kaba qausaini aw adna wa auha ila abdihi ma auha. A irin wannan wata ne aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama salloli guda 50, da a bisa shawarar Annabi Musa, inda shi bai samu ganin Allah ba Annabi Musa, amma ya gana da manzon Allah, ai ke gaya manzon Allah a koma a rage waɗannan salloli, yana ganin diririn hasken nan na Allah da manzon Allah ya ga Allah. To shi Annabi Musa ya ce: "Rabbi arini anzur ilayka." Allah, ina so ka ɗan ganka mana. Sai ce: "Lan tarani, in dai kana kusan ka dai ba za ka ganta ba, walakin anzur ila aljabali, sai dai ka duba dutse, fa idan gaba makanahu fa sawfa tarani. Idan dai tajalli akan dutse, in dai dutse ya tabbata dutse za ka gani. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa saiqa. Da Allah ya tajalli a dutse, dutse ya bindige, Annabi Musa ya faɗi ya suma, ya farfaɗo, ya ce ya tuba. To kaga shi bai ga Allah ba, amma shi wanda Allah ya je ya ga Allah. Ra'a rabbahu haqqan bi aynin wa suratin wa kullu siwa hadha wara'a wara'i, kama yadda Maulana Sheikh Ibrahim ya fassara hadisin Abdullahi dan Abbas, inda Abdullahi dan Abbas yake cewa manzo Allah ya ga Allah, manzo Allah ya ga Allah. Duk da ruwa sai da Aisha ita tana korewa, amma shi hibirar umma ya ce manzo Allah ya ga Allah. Shi Ibrahim ya ɗauki wannan hadisi na Abdullahi dan Abbas cewa ra'a rabbahu haqqan bi aynin wa sura wa kullun siwa hadha wara'a wara'i.
Manzo Allah ya ga Ubangijinsa, shi manzo Allah da jikinsa da idanuwansa. Duk wani annabi ba manzo Allah ba yana bayan baya, ko kuma wa kullun siwa haza tanwini ibudun ne a gurin malaman nahawu. Duk wani kauli ba wannan ba wara a wara yana bayan baya. To Allah sai ce subhanallazi asra bi abdihi. Shi manzo Allah shine bawan Allah, huwal abdu haqqan. To a wannan wata ne manzo Allah ya karbo sallah, wanda shi Ibrahim kullum zaka je na alayhi salatu Allah summa salamuhu ala salawatil khamsi dahri wa hafiz. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzon Allah ala salawatil khamsi dahri wa hafizu. Albarkar salatin manzon Allah zo mai kiyaye salloli biyar a kowane lokaci. Sai Ibrahim sai da ya zama sunansa masallaci mai tafiya da ƙafarsa, almasjidil mustaqil, saboda kiyaye sallah shi Ibrahim. Kuma haka za gani a dukkanin hudubobin da ya musamman rasa'il na shehu, duk risalar da zai kawo sai ya ja hankalin al'umma a bisa kiyayewa a sallah. Saboda haka a musamman yan uwa umuman musulmai, wa alal akhas yan ɗariƙar Tijaniya, wa ala akhas al akhas yan faida, waɗanda suke da a wasu na Shehu Ibrahim ne. Shehu Ibrahim mai tsayawa akan dokar Allah ne, mai tsayawa akan Alƙur'ani ne, mai tsayawa akan hadisi ne. Yana cewa a baina siwa tauhidi was sunnati allati an al-mustafa turwa wa an sahabihi turwa. Mun ki komai, mun ki kowa sai la ilaha illallah, sai sunnar manzon Allah. Saboda haka sallan nan yana daga cikin abin da yake duk wanda ya kiyaye ta, Allah zai taimake shi cikin rayuwarsa da bayan rayuwarsa, Allah zai tsinci lamarinsa. Shehu Malam Tijjani bin Usman yana faɗa da ya zo wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquk. Naji Shehu Malam Tijjani yana faɗar wannan da kunne na, amma a kaset, saboda lokacin da Shehu Malam Tijjani ya faci sanan ba a haife mu ba. Dan Shehu Malam Tijjani yanzu shekararsa 73 da 53 da rasuwa, shekararsa 53 da rasuwa Shehu Malam Tijjani. To amma a kasa kasan da ya tafsirai da ya zo wannan aya wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquk, wato ka umarci, Allah ne tabaraka wa ta'ala yake gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa amur ahlaka bis salati, rasulullahi kenan, ya rasulullah ka umarci iyalanka da yin sallah, wastabir alaiha, kai ma ka daure a kanta, ka cije ka daure, dan tsayawa a sallah da lokacin ta sai turere. Allah ya babu jurewa a cikin tsayar da sallah. Akwai wani shehin malami batijja ne, Sheikh Malam Mustapha, wani a Maiduguri yake, ana kiransa Gwani Mustapha, ɗan ƙabilar Kalumbu ne, ɗan faiba ne, batijja ne. Duk sanda aka tada sallah, in zai ja sallah, bayan an tada ya kama sai ya ji yana cewa rabbi ja'alni muqimas salati wa min zurriyyati. Allah ka tsayar ka sanya ni mai tsaye da sallah da ni da ainihin zuriyata. To lalle irin wanda ya kamata mu ci gaba da yin addu'a mu kanmu, Allah ya tabbatar da mu da kiyaye wannan babbar tsaraba da manzon Allah ya kawo mana, sallah kenan. To a wannan wata ne, kamar yadda muka ce, a wannan wata aka ɗau cikin manzon Allah. To kuma a wannan wata Allah ya ba mu Maulan Mushi Ibrahim, saboda wato kowane abu wato sirri ne, lamarin Allah sirri ne, lamarin Allah ramzi ne, lamarin Allah isharori ne. Dama shi watan Rajab ɗin wata ne da aka bayar da shi, wata ne na Allah, kuma aka samu waliyai da Allah ya ba mu Shehu Ibrahim a ƙarshen wannan zamani. Wannan sunna ta maulidi, wato a zauna a tattauna wa mutane akan lamarin manzon Allah, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam aka turo mana. In ka zo duniya baka samu manzon Allah ba, ka yi asarar rayuwa. In ka zo duniya baka samu manzon Allah ba, baka zo baka yi komai ba, ka yi asara, domin koyi gaba ɗaya na cikin manzon Allah. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Saboda haka ashe kenan al'ummar manzon Allah musulmai wajibi ne a kansu irin wannan makaranta ta maulidi. A irin wannan zamani da duniya ta ci gaba, komai yana da rana da ake ware masa saboda a san kimarsa. Akwai ranar mata, akwai ranar yara, Akwai ranar masu cutar kanjamau, akwai ranar kaza, akwai ranar kaza. Har Najeriya tana da ranar da aka yanta ta. First October. To Annabi sallallahu alaihi wasallam shine kullum a dinga maimaita ma manzon Allah. Watar da zikirin Mustafa dahar rahat. Shehu Ibrahim ya ce maimaita ambaton manzon Allah matakar zamani shine hutuna. To idan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu bai kawo komai ko ka ji labari ba, kai mai kallo na ko mai saurare wanda zai ji nan gaba, a ce ma Shehu Ibrahim ya riƙa jaddada wannan sunna ta aita karanta mutane tarihin manzon Allah, su ji irin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba manzon Allah, domin duk masoyin ka kana faɗar burgarsa kana jin daɗi. Ala sabilil misali, a zamanin siyasa muke kuma a kusa da kakar zaɓe muke. Idan ana so ɗan takara i daraja, equality, zai ce ya yi kaza a lokaci kaza, ya yi kaza a lokaci kaza, ya yi kaza, sai ka ji kana son sa, ai an faɗa aikinsa. To Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan an haɗa a gurin maulidi, abin da muke faɗa, Allah ya ba manzon Allah alƙur'ani, mu'jiza ce. Allah ya ba manzon Allah tsagewar wata, mu'jiza ce. Allah ya ba manzon Allah kututturen dabino ya yi kuka, ya yi firari saboda manzon Allah ya bar shi, mu'jiza ce. Allah ya ba manzon Allah tasbihin tsakuwa a tafin hannunsa, mu'jiza ce. Allah ya ba manzon Allah wato kirari na damo, taslimi na damo da shaidawar damo, mu'jiza ce. Allah ya ba manzon Allah mu'jizar kura ta yi magana, mu'jiza ce. Allah ya ba manzon Allah barewa ta yi magana, mu'jiza ce. Allah ya ba manzon Allah duwatsu suna "Assalamu alaika ya Rasulallah", mu'jiza ce. Allah ya ba manzon Allah bishiya tana "Assalamu alaika", mu'jiza ce. Allah ya ba manzon Allah idan ya taka dutse ya lotse shi dutsen, mu'jiza ce. Allah ya ba manzon Allah idan ya taka rairayi ba za a ga su ta sawunsa ba, mu'jiza ce. Allah ya ba manzon Allah baya waigawa, yana gaya ma abin da yake baya, kai har gaban gaba, har lahira annabi yana gaya ma, har lahira, har shiga aljanna da komai. Har ga shiga Bilalu ya ce, "Bilalu, na ganka a aljanna." Har ga shiga sai dan wani ce, "Na ga wani gida a cikin aljanna, naka ne sai dan Umaru." Wannan mu'jizozi ne. Idan ana gaya mana irin wannan sai mu ji daɗi, saboda manzon Allah masoyin mu ne sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Idan ana gaya mana wannan sai mu ji daɗi, amma wanda bai shagalta ba sai ya kamar cewa abin ba daidai ba ne. Amma da ka gaya masa, "Kai, babanka mutumin mutunci ne, mutumin arziki ne, ai babanka ya taso da gaskiya tun yana yaro," sai ga mutum yana waza kunnuwa kamar marayan zomo. To kaga shi kenan, mu wannan makaranta ko yanzu kasuwa ta tashi, dan koli kam aljihun shi ya cika fal har bakin shi, barhama mai zai dame shi? Dukkan muradi ya samu. Makarantar maulidi, alhamdulillah, da a iya Rabi'u Sani ake, a Rabi'ul Awwal. In Rabi'ul Awwal ya kama, sai ranar 11 ake zaunawa. Allah ya saka shi ma Tijani bin Usman da Alhairi, shi ma ya zo Najeriya, ya zo Kano, da izinin Shehu Ibrahim ya daɗa jaddadawa. Ba wai da can ba a yi maulidi ba, amma da wata siga, kamar takutaha, kamar sallar gani, kamar bujukura. Takutaha a Kano ake yin ta. Sallar gani a ɓangaren Daura, Gumel, Hadeja ake yin ta. Bujukura bare bari ne suke yin wannan bujukura, wato babban tabarma kenan. Abin da yasa muke ta muka ce bujukura babban tabarma, mun shiga garin nasu bare bare, mun je mun yi zaman iskali, mun je mun yi zaman lakka, mun yi darni, mun yi waye da sauransu. Saboda haka wato amma a zo a yi modernizing, a daɗa ciyar da lamarin maulidi, a raya daren da salatin annabi da yaban annabi, a ba da sadakoki, a dinga karanta yaban manzan Allah. To wannan Shehu Ibrahim yana da kamasho a ciki. Ba mu ce ba a yin maulidi ba, saboda duniya muke gaya magana. Ana yi, amma Shehu ya zo da jaddada shi, yana cewa hani alli Ibrahima laha hilaluhu hilalun badalin nazirin jamaluhu hilalu rabi'in fihi ja'a Muhammadun fatabbalana al-bushra wa amma nawaluhu la afdal ardin halla afdal mursalin la afdal yawmin fastabana kamaluhu qad iktira min kulli al-awalim asluhu kama iktira wa iktira li zaka fi'alu. Aka raya lamarin, aka kimsa mana soyayya a tsakaninmu. Rabiul Awwal, yanzu an shiga Rabiul Sani, an cinye Rabiul Sani, an shiga Rabiul Salis, an cinye Rabiul Salis, yau gashi muna Rabi'in Rabi. Rabi'in Rabi shine wata na huɗu bayan watan Maulidi, dan mu watan bakwai muke ciki. Amma har yanzu maulidi muke, kuma muna da maulidin a nesa da kusa. Saboda haka mu gode wa Allah. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, Suwaye ya jaddada sunnar manzon Allah? In ka ji mutane sun yi kiran sallah, sun zo iqama, sun ce kad qamatis salatu, kad qamatis salatu, jaddadawa sunnar Shehu Ibrahim ce. Ma'ana jaddadawa Shehu Ibrahim ce, sunnan manzon Allah ce. Shehu Ibrahim ya jaddada wannan. Ba wai wasu ne suka kawo wannan suka jaddada wannan sunna ba, a'a, Shehu Ibrahim sunnar manzon Allah ya jaddada. Domin kullum Shehu Ibrahim yana gaya maka idza sara khairun nasi sirtu wara'u. Idan ka ji assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, sunna da Shehu Ibrahim ya jaddada ta manzo Allah shi. Magana gina masallaci, a ƙawata masallaci, a ƙawata masallaci, Shehu Ibrahim. Magana ai wa'azi a tasfika, ai wa'azi a garuruwa. Zaka je yana fadatar to autani wa ahli wa usurati ajubul fala lam ashku qad kalala lihan koka min bakok jaa khadimukum yuwali laka al-asfa wa huwa ta'ala. Shehu Ibrahim ne yawon wa'azi. Tsaye da gemu, Shehu Ibrahim ya jaddada shi. Rawani, Shehu Ibrahim ya jaddada shi. Hatta yanzu da wasu ke ganin sun waye, ba sa auren dole. Da can a mazabar Malikiya, abinda muka karanta a fiqhun Malikiya, uba yana da ikon yi wa ƴarsa auren dole in budurwa ce, amma in bazawara ce ana ba ta zaɓinta. Shehu Ibrahim ya ce aljabaru lil bikri ma ra'aytuhu fi sunnati rasuli ma rawaitu. Yace ai wa ya tilas auren dole ban ga wannan ba, in ji shehu, saboda shi shehun zamani ne. Auren dole da ba don irin wannan fito ba a yanzu kai wa yarka auren dole, to wala Allah mijin za ta sa masa shinkafa bera ko makamancin irin wannan, a zo ana ta rigima. Shi Ibrahim ya ce ma ra'aitu fi sunnati rasul ma rawaitu, kuma gai auren dole ba. To irin waɗannan abubuwa su ne Shehu Ibrahim ya jaddada. Waɗanda ba san gudunmawar Shehu Ibrahim ba, kamata ya su tambayi waɗanda suke masoya kuma wanda suka san rayuwar Shehu Ibrahim. Amma idan ka ga saɓanin bin Allah ko saɓanin bin sunnar manzo Allah, to ba Shehu Ibrahim bane. Yana ayana su khallul hasala wa qafu Muhammadan wa illa tarawna ad-dahr jidda bara'i. Ya ku mutanen duniya, ayana su, ya ku mutanen duniya, khallul hasala, ku ƙyale kakaci, wa qafu Muhammadan, wallahi ku zo ku bi Annabi Muhammad, wa illa tarawna ad-dahr jidda bara'i. Idan ba haka ba, nayi baran-baran da ku. To wannan abin da muke ta farin ciki ne, muke jin daɗi idan muna maimaitawa. Allah ya kama Rajab, kuma Allah ya ba mu ikon hidima a cikin wannan wata, saboda wata ne na Allah, watan Rajab. Mu dinga maimaitawa mutane ayyukan bayan Allah. Wannan shine a taƙaice, saboda na tabbata akwai malamai da suke wannan guri, ya kamata a ce takaita ni ma. Amma waɗanda suke da buƙatar ganin mu a kowace rana ko jin mu a kowace rana, za su iya tarawa akan shafi na Shura TV na Ɗariƙar Tijjaniya, wanda jagora majalisar Shura shine Sheikh Sani Shehu Mai Hula. Ya shi shine jagoran majalisar Shura ta Ɗariƙar Tijjaniya, wanda Shehu Man Sani Kafanga ne ya assasa ta wajen shekara 37 kenan a bana ita wannan majalisar Shura. To akwai shafinta akan a manhaji na Facebook, ka rubuta Shura TV za ka ga irin waɗannan majalisu da kuma gaggan malaman mu da duk abubuwan da ake za ka dinga gani kullum a yadda kake. Ko kuma ka kama shafin M Aminu Mai Diwani TV na Facebook, za ka iya samun irin waɗannan majalisu, ko Faila TV, Faila mai Faila, Faila TV, duk wannan manhaji ne na Facebook, ko kuma Sahibul Faiba TV, shi ma manhajin Facebook ne, don namu ne, ko Ruhul Adab TV. Mun sa kaga Faira Faira da kuma Ruhul Adab, duk magana ce ta Shehu Ibrahim, magana ce ta Shehu Ibrahim. To saboda haka duk ka kama wannan zaka samu a Facebook ko kuma YouTube channel. In ka rubuta Awwal D Diwani a YouTube channel zaka samu waɗannan majalisu insha Allah, ko kuma YouTube channel na Khadima Zawiya Amina A Faira, wadda tana birnin Riyadh a inda take wannan program ɗin. In ka kama za ka iya samun irin waɗannan duk majalisu. Amina A Faira, amma Faira ɗin mai Saira. Wancan na Facebook Faila mai L ne, amma ita YouTube channel ɗinta Amina A Faira. In ka kama za ka samu. Ko kuma ka yi min sallama in kana son ka ji irin waɗannan majalisu, ko na awa awa ko na rabin awa awa, kamar guda 600 danna ma yanzu nan da na bar nan da kayi sallama danna ma zan ba abin da zan da su.
Yauwa, ba abin da zan da su, ka je a tura ma awa 600, ka je kai ta yi. Ka iya taɓa na kan lambar waya 070 36 23 27 21. Idan kuma akwai masu kama FM a nan, musamman FM da suke cikin birni, in akwai ƙarfin sabis, ma'ana suna zuwa nan, in ka tara ran Juma'a ƙarfe 9 suna sa wani program nawa, sunansa Kyakkyawa Abun Koyi, tarihin manzo Allah nake a ciki. Kyakkyawa Abun Koyi sunan shirin kenan, ƙarfe 9 ne, ba yanzu da kakar siyasa ta yawa ba, gidan rediyon Aminci. Ko kuma akwai kuma sabon gidan rediyo na S Radio. Akwai wani S Radio da aka buɗe kwanan nan a cikin Kano. Asalin inda ma yake a cikin gidan rediyon Kano yake, amma shi ba na gwamnati ba ne, mai zaman kansa ne, S Radio sunansa. Za ka iya kama program ɗina wanda suke sawa kamar gobe Talata ƙarfe 5 na yamma zuwa 6, awa ɗaya ne. Kamar ran Alhamis ƙarfe 3 na rana zuwa 4 program ɗina ne. Kamar ranar Lahadi, kamar jiya kenan, ƙarfe 8 na dare zuwa 9 na dare suna sa karatutukan da muke gabatarwa a zawiya, ko dai littafin Attajul Jami lil Usuli fi Ahadis Rasuli. Wannan hadisai da hadisai ne na Imam Bukhari da Muslim da Abu Dawuda da Imam Tirmidhi da Imam Nasa'i. Wannan ana sa shi. Sannan ana sa a Riyadus Salihin, suna sa Nurul Yaqin, suna sa littafin fiqh, musamman yanzu da yake a cikin Izziya muke ɓangaren babun aure, ko kuma ainihin tafsirai da suke sa, mana tafsirin Shehu Ibrahim muke fi Riyadu Tafsiri. To da dai sauran irin wannan, ba wai don mun iya ba, mu takaman mu Maulana Shehul Islami ya yi fana'i cikin lamarin manzon Allah, kuma duk mutumin da ya ja da shi ba gaira babu dalili, to tasa ba ta kyau. Duk mun ga irin wannan. Duk wanda ya ja ya ce zai sharri, amma Shehu ya ce takalaba a ada'un alayhi bi hubbikum fashattiti lahum shamlan li jama'a shamlu, irin su alayhi salatu wa salamu li aquda li sa'ri wa lam aktasibu wizra, da sauran ire-iren wannan. Duk waɗanda ba cas ba aljeje yana gaba da shehu, yana gaba da shehu, to saurari ƙarshen sa. Na farko ma ba su gama lafiya, ballanta na kwarin yanzu. Saboda haka so ake bawa ya zauna da Allah lafiya, ya zauna da lamarin manzo Allah lafiya, ya zauna a janabi na bayan Allah lafiya. Idan kana gaba da wali, to tun farko Allah za ka zai yaƙe ka kawai. Man adali waliyan faqad azantu bil harbi, a hadisin Imam al-Bukhari. Saboda haka wannan shine dai a taƙaice. Allah ya maimaita mana wannan gari na ɗan daɗi, Allah ya bar mu cikin daɗi. Eh, Allah ya bar mu cikin daɗi, alfarmar sayyidina Rasulullahi. Zaɓe da yake tun karo mu, Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi, masu tausayin mu. Wannan canji na kuɗi da aka, Allah ya kiyaye mana asara, Allah ya kiyaye mana asara, Allah ya kiyaye mana asara. Kuma sababbin da aka canza dan Allah ya kawo dalilan arzukan mu a cikin sababbin, dan alfarmar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na kwame na Abubakar mai diwani Tudun Wada kenan yake muku ban kwana, shi wani lokaci mun haɗa wata ta gaba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.
Alhamdulillah, a shi Allah ya saka da alkhairi, Allah ya yawaita mana irin ku a cikin ɗariƙar nan ta Maulana Shehu Tijjani Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Shi Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara lafiya, shi Allah ya ƙara lafiya da barkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna fata yadda aka zo lafiya, Allah kai mu gida lafiya. To yan uwa, dare ya ja sosai, komawa ne ba da lokaci, insha Allah.